Na san ka girgiza da ganina saboda baka yi tsammani ba ko?
Hajiya Nafisa. Gaskiya na yi mamaki.
Na san ka girgiza da ganina saboda baka yi tsammani ba ko?
Amma na ji, ke Hajiya Nafisa, wai menene yasa ba kya son gaskiyar Umar Hashim?
Kuma batun gaskiya, ba ni ba, kowa ma gaskiyarka tana burge shi.
Abin da yasa ba kya son shi saboda talaka ne ko dai meye ne?
Wai wani ɗan talaka fitik yana ja da ni. Kai a tunaninka zuwanka babbar ma'aikatar nan wani ci gaba ne a gare ka?
Hajiya Nafisa, na ji. Amma na san cewar ke manaja ce, shugaba ce a ƙaramin ma'aikata, yanzu menene ya kawo ki babban ma'aikata, gaya min?
Amma sai dai yanzu gashi na zo a matsayin shugaban wannan ma'aikata. Kamar yadda ka sani a ƙaramar ma'aikata, to haka ma nake a babbar ma'aikata.
To kai Umar Hashim, me zaka ce? Gashi kuma na ganka a kusa da Nana bayan na san cewar Nana ta bar aiki tun a ƙaramar ma'aikata. Me zaka ce?
Ni ne na ba da sunanta aka ɗauke ta aiki a wannan ma'aikata.
Wannan kuma? A nan kuma? A kan wane dalili?
Wannan dama ce da aka bani akan duk wanda zai iya taimako na aiki in ba da sunan shi. Hakan yasa na ba da sunan.
To ƙarya kake.
Ke Nafisa.
Wai ke Nafisa, ba ki jin magana ne? Ke kuma Hajiya Saratu, kina amsa sunan mahaifiyarta amma ba za ki iya mata magana ba? Eh?
Dakata Nafisa. Ke fa yanzu ba kaman da bace. Darajar ki ta kai ƙololuwa. Duk fa al'umman nan a ƙarƙashin ki suke. Kuma bayan haka kina tare da wanda zaki aura, mai girma MD.
Haba Hajiya Saratu, maimakon ki mata faɗa amma sai kuma ki ƙara zuga ta har kina faɗin cewar wai za ta auri MD. To ke kin ji Nafisa, me za ki ce kenan?
Haka kowa ya bar bayan sai koma bayana.
Kuma ku koma bayanta. Ku je, saboda ba ni ke aiki. Kamfanin ke aiki.
Lallai Umar kana da haƙuri. Har da kai kake faɗin cewar su barka su koma bayanta. Amma bari mu koma kan Hajiya Nafisa. Ya kike ji a yanzu ke Hajiya Nafisa?
Yanzu ne nake jin izzata tana ƙara hauhawa. Yanzu ne nake jin izzata tana ƙara bunƙasa. Yanzu ne nake jin zan iya taka uban kowa na mutsike shi yadda nake so.
Umar Hashim, zan dawo gare ka. Akwai wani ɗaya daga cikin masoyanka, Mahmud daga Doma, ya ce yana gaishe ka. Me za ka ce to?
To na gode.
Na lie.
You dey laugh abi?
Hey,